A jamhuriyar Nijar ɗin, yayin da ake dakon kotun kolin ƙasar ta fitar da hukuncin ƙarshe a game da zaɓen shugabancin ƙasar da aka gudanar ranar 21 ga watan Fabrairun da ya gabata, lauyoyin Alhaji Muhammad Usman, ɗan takarar jam'iyyar adawa ta RDR Canji, a wannan zaɓe sun ce wanda suke karewa ne ya yi nasara da kashi 54 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Daga Yamai ga rahoton Rakiya Arimi.
A madadin dukkaninsu huɗu, lauyoyin Muhammad Usman, Metr Lirwan Abdulrahman da shaidunsa a hannu ya gudanar da taron manema labarai domin kawo haske a kan sakamakon ƙuri'un da aka jefawa Muhammad Usman, wanda yake bashi ƙarfin cewa shi ya lashe zaɓe na shugaban ƙasa zagaye na biyu.
Alhaji Mama Usman ya gai ya ce ya ci zaɓe da kashi 50.30 a cikin 100. Yanzu mu lauyoyinmu da muka bincike su sai muka gama ashe abun ya wuce haka nan, kashi 54.7 suke.
A cikin binciken su sun gano kurakuran wasu kuri'u.
Ƙuri'o'i wanda ba su cika sharuɗan a yi unhwani da su ba na sahun da an yi zaɓe, zauren zaɓen da ba nan ne an kai maka raskona ba, su ma 84,000. Sannan kuma ga ƙuri'o'i wanda sun ka zanna na cunkoso ne, su kuma 26,151. Dangance da PV tun da ba mu ma ƙara fuyan PV ba, sai mu samu kur'a 565,171 wanda za su ƙaruwa cikin ƙuri'o'in Muhammad Usman, za su rogajewa cikin ƙuri'o'i wancan na Bazoum.
Kotu za ta saurari wannan sakamakon.
Mu za mu yi abin da za mu yi, za mu kai har ƙarshen kotu in ta ga dama ta yi abin da ta ga dama. Kundin tsarin ƙasa Nijar cewa justice ana yin ta dan saboda 'yan ƙasa kuma dan unhwani 'yan ƙasa.
A cewar su, so bakwai kenan da ɗan takara Muhammad Usman yake zuwa takara, wanda bai taɓa nuna cewa bai yarda da yadda aka gudanar da zaɓen ba. Binciken sun nuna Usman ya tashi da kashi 54.70 bisa ɗari na ƙuri'u. Rakiya Arimi, Yamai, RFI Hausa.